Wata nasara ta sake bayyana ga sojojin Nijar, sun kashe waɗansu tarin 'yan ta'adda waɗanda suke nuni da cewa suna nema su karɓi ƙasar Nijar ɗin daga hannun sojan ƙasar Nijar ɗin Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Babban nasara ta sake samuwa a dangane da sojojin Nijar yadda suke ragargazar 'yan ta'adda wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar nan ta EAS, wacce take gamayyar ƙasashe guda uku, wato dai Burkina da Mali da kuma ita kanta ƙasar Nijar. Hakika wannan lamari ya yi wa mutanen ƙasar Nijar daɗi ta yadda ake ta samun nasara akan 'yan ta'addan da suke yunkurin ganin cewa sun hana ƙasar Nijar ɗin zaman lafiya haɗe da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta soji zaman lafiya. Wanda a daidai wannan lokaci aka samu nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 13, wanda aka samu nasarar kama waɗansu 'yan ta'addan kuma kimanin mutum 29. Hakika wannan babban nasara ce irin wanda ya kamata a ce an jinjina wa sojojin ƙasar Nijar a dangane da wannan gagarumin nasarar da suka samu. Yanzu haka dai an fara tsabtace jihohin da suke a cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma garuruwa waɗanda suke fama da 'yan ta'adda kamar irin su yankin Tillaberi da sauran garuruka waɗanda suke a ƙasar Nijar ɗin wanda ta'addanci ya fi addaba da dama. Lalle babu shakka yanzu dai haka ƙasar Nijar ɗin ta nuna wa duniya cewa tana tsaye akan ƙasar ta, haka zalika duk wani ɗan ta'adda mai kirarin jihadi a cikin ƙasar to fa lalle ba za ta ƙyale shi ba. Duba da su suna yaƙi ne da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ba don komai ba sai don ganin cewa ita gwamnatin ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka ita ce nan wacce ta ƙwacewa a mulkin farar hula, ta ƙwace mulkin farar hula ta fara gudanar da mulkin gwamnatin soji a cikin ƙasar ta Nijar, wanda su kuma suke gaba da hakan. Wata majiyar tana nuna da cewa ayyukan wasu ƙasashen ne suke aiwatarwa, ma'ana dai kamar irin su ƙasar Faransa da ba sa son wannan mulki na soji. Shi yasa su kuma suka ga ya kamata su ɗau mataki irin na tura 'yan ta'adda domin su hana Nijar zaman lafiya haɗe da kwanciyar hankali, wanda 'yan ta'addan irin za a kira su da 'yan ƙunar baƙin wake, ko an kashe su ko sun rayu su ba su damu ba. To lalle babu shakka babu riba ga mai ƙunar baƙin wake, duba da kuwa yanzu sojojin Nijar ɗin sun fara nuna wa duniya cewa a tsaye suke, wanda kuma suka fara kama 'yan ta'addan haɗe da illata 'yan ta'adda da dama da kuma kashe waɗansu daga cikin jagororin ta'addancin da ake gudanarwa a cikin ƙasar ta Nijar. Lalle babu shakka yankin Tillaberi yana ɗaya daga cikin yankuna wanda ya fi fama da ta'addanci, amma a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta tura sojoji domin su mai garkuwa a dangane da 'yan ta'addan da suke hayayyafa a wannan yanki. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan shine rahoton da irin kuma ribar da sojojin Nijar ɗin suka samu wajen hallaka 'yan ta'adda da dama. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.